Muka je da sunan a daidaita wata al'umma tana rikici da rigima. Ma dama gwamnati za ta ce a koma mutanen da suka samu matsala a gyara su, za mu sake komawa a gyara. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka sani, ya ce wa aslihu zata bainakum, ku gyarawa tsakaninku. Rikicin mata da miji ma yakan faru, zaka ga ba rana ɗaya ake ƙare shi ba, ballantana rikicin da ya kai an ɗauki makami an kashewa, an kashe juna. Matsala ta ƙarshe da nake so mutane su sani, su yi adalci. Ku rabu da masu jifar mu da dukkan kalmomi na banza. Yadda kaga Allah ya faɗa, ya ce fa amma zabadu fa yadhhabu mai jufa'an wa amma ma yunfa'un nasa fa yamkusu fil ardi. Abinda zai amfani mutane shi yake tabbata a bayan ƙasa. Asalin farigiman nan, maganganun da muke ta yi fa, wata al'umma ce fa muka ce a yi mata justice, a yi mata adalci, a yi mata wa adalci. Sai wasu sai suka dawo suna cewa wai kana goyon bayan ta'addanci bisa ga zalunci. Ina mamaki, in kai ba jami'in tsaro ba ne, ka je ka bincika maganan nan da nake yi ko zan yi ta a yanzu. Dukkan jihohin nan da ake rigingimun nan, tun daga jihar Niger da jihar mu ta Kaduna da Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi, babu wani gwamna da bai san cewa ana afka ma Fulani waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Babu. In kai baka sani ba, su suna da report akan wannan abin da nake maka magana yana faruwa. Sai muka ce masu ɓannan nan sun haɗa ɓangarori ne wajen huɗu. Akwai masu siyan musu da makami, kuma wani lokaci masu siyar da makamin har a cikin lalatattun jami'an tsaro ana samun su. Akwai masu siyar musu da ƙwaya, akwai informer, kamar yadda na bada misali ɗazu, na ce gashi wannan malamin addini ne aka zo aka ɗauke shi, amma su ko da suka ɗauke shi ba su san wa suka ɗauka ba, wani ne kawai ya ba su labari ya ce su zo, in an ɗauke shi za a samu miliyan 100. To yanzu muƙaddara da Allah, wanda ya ba da informan nan aka zo aka ɗauki wannan malamin, idan aka kama shi, tsakaninmu da Allah mai adalci, in an kama shi a matsayinsa na wanda ya laifin infomanci, a matsayin ɓanna ya yada a ƙasa, tsakaninmu da Allah, wannan laifin nashi na infomanci ya shafi matarsa da ɗansa da mamarsa da babansa da ‘'yan uwansa, yayye ko ƙanne, ko shi da ya infomancin shi ta shafa? Shi ta shafa. So kaga in ba ta shafi ‘'yan uwansa ba, ina kuma ƙabilar da ya fito cikinta? To wannan fa justice ɗin fa shine fa abin da ƙabilar Fulani ta rasa a Najeriya. Idan an kama wani ɗan bindiga, sai a ce to ya shafi babansa da mamarsa da matarsa da ɗansa da yayyansa da ƙannansa da ƙabilar da ya fito. Duk hukuncinsu shine a yi mai a kashe. Don Allah ka faɗa min, da irin wannan rashin adalcin ya za ƙasa ta zauna lafiya? Wannan in an kama wani jami'in tsaro lalatacce yana musu safarar makami, tsakaninku da Allah, ya shafi matarsa da babansa da mamarsa da 'yan uwansa, ko shi ya shafa? Yanzu aka ce a jami'an tsaro hukunci gaba ɗaya saboda wannan, an ma jami'an tsaro adalci? Wannan fa shine justice ɗin da muke cewa a yi. To wani bai san komai sai ya koma gefe, sai ya ce a'a, ai wai shi yana so ma wai ya san me aka yi musu, wai ba ya komai ba. Zan ba da misali yanzu, tunda na san akwai waɗanda alladhina yatarabbasuna bikum ad-dawa'ir. Din da muka je muka yi ƙoƙari al'umma ta zauna lafiya shekaru 10, wasu hanyoyin ba sa biyuwa, noma ma ya kasa yiwa, an samu an yi noma bana. To akwai waɗanda na suna nan suna jira Allah ya sa a samu matsala. In an samu matsala sai su dawo gefe, sai su ce to ai dama sun faɗa, sun ce ba su dawa, ba su da amana. Ko akwai masu jiran wannan ba? Wallahi summa tallahi, a matsayinmu na al'ummar musulmi, mutum ko bai da addini, ina muka kai wala yajrimannakum shana'anu qawmin alami i'dilu huwa aqrabu min littaqwa.
Kaga ƙarshe mutum ko bai da addini, amma Allah ya ce kada kin wasu mutane ya sa ku ki musu wa adalci. Ku yi adalci, adalci zai kusanta ku zuwa gaba, zuwa ga tsoron Allah. In ba nan da muka dage da wannan wa'azin ba, aka yi ta yi, aka yi ta yi, wallahi a baya watakila da ko a masallaci ka ga Bafulatani ko a cikin gari, wala kana jin wani abu a ranka dangane da shi, gashi kuma dan uwanka ne musulmi, gashi bannar da ake bai da alaka da ita, watakila wani ya ma cutu da bannar sama da yadda kai ka cutu da ita, amma kuma kana mai kallon cewa shi ma ɗin da ka gani a masallaci ya kamata a kashe shi, hukuncinsa hukuncin wa'incan. Dan Allah, ina adalci a ciki? Eh, to yanzu kwanan nan sulhun da aka je aka a Birnin Gwari ta zauna lafiya. Yanzu ko kun san cewa daga lokacin da muka je Birnin Gwari aka yi sulhun nan, a watan farko da muka je aka yi sulhu, akwai ɗaya daga cikin mutanen nan ana ce masa Alhaji Malam. 'Yan sa kai daga jihar Naija suka hauro, suka zo suka kashe mai 'ya'ya biyar, suka kore mai garken shanu duka. Ciyaman na Birnin Gwari, Allah ya saka masa da alkhairi, da yake jajirtacce ne, tsayayye ne, ya bi aka iya gano shanun aka dawo da su. Mu aka nada a matsayin kwamiti, muka je muka mai ta'aziyya, muka lallashe shi, muka ba shi haƙuri. Tsakaninku da Allah, 'ya'ya biyar fa aka kashe mai, lokaci ɗaya aka kore mai shanu. To daga lokacin da aka yi sulhun nan zuwa yanzu, muna da rahotanni 'yan sa kai na tsallakowa daga wasu gurare su shigo yankin Birnin Gwari, sun kashe musu mutum sama da 30. Tsakaninku da Allah, yanzu da za su ce ba za su haƙura ba sai sun rama, me zai faru? Abu ba lalacewa zai ba? Idan ya lalace, kowa ne zai ji tsoron Allah ya fito ya faɗi matsalar daga ina ta fara abin ya lalace? Ko dama masu jiran bala'i ya faru da mu, abin da za su koma shine ba za su faɗi asalin abin da ya haifar da matsalar ba, suka dawo suka ce sai sun rama? Ko za su koma ne suna cewa ai dama sun faɗa sun ce ba su da wa, ba su da amana? Haka za a koma ana yi. Shi yasa kiran da muke zuwa ga gwamnati, 'yan sa kai da waɗanda suke kafawa da lokal ɗin waɗanda ake kafa su a matsayin ƙananan hukumomi, inda ana kafa su ne don tsaro, to ba abin da za su ci gaba da kawowa sai rashin tsaron da ya masa a zo. Ba masu kan aikin da kana ba da misali a nan, na ce akwai ƙanin Alƙwara, akwai ire-iren su, za ka ga da jami'an tsaro suke aiki. In sun kama, miƙawa jami'an tsaro suke, in dai ba exchanging fire aka yi ba. Akwai sojan da ne magana da shi, ya ce min ko a Boko Haram idan ana faɗa, idan mutum ya taho in ba makami a jikin shi, in yi saranda ba a kashe shi. Ya ce ɗaukan shi ake a kai shi wajen intelligence na soja, sai sun yi bincike a kan shi, don ta yi wani a dajin ma da ya zama ɗan Boko Haram ɗin, tirsasa shi ‘yan Boko Haram ɗin suka yi suka sa shi ya ɗauki mataki. To amma dan Allah ku ba mutum dama, ku ce da ya ga mutum in yana zarginsa kawai ya kwantar da shi ya yanka shi, kuma ku ce kuna so wai da wannan rashin adalcin wai ƙasa ta zauna lafiya. Yanzu wannan Kacalla ɗan Sa'adi ɗin da muka je muka karɓo mutum 30, 130 a hannun shi, da muka je, ai ba wani kuɗi ya ce mu yana buƙatar sai an kawo ba, mun ba shi kafin ya saki mutanen nan. Wasu garuruwa ya lissafa a Ƙaura Local Government, ya ce mutanensu ba su da ikon su shiga waɗannan garuruwan. Suka ya ce da mace da ƙaramin yaro da tsoho da matashi, duk wanda tsautsayi ya sa ya shiga garin bai dawowa. Da mutum ya shiga garin, kama shi ake a kwantar da shi a yanka. Kuma wannan magana in kai baka santa ba, jami'an tsaro sun san wannan abin. Kuma waɗanda abin ya shafa mun dawo mun faɗa musu cewa ga koken mutanen nan, sun ce shine kawai matsalarsu, a bas su su rayu kamar yadda kowa ke rayuwa, jama'a su su shiga gari su yi harkokinsu, ba za su sake taɓa kowa ba. Dan Allah, mai laifin wannan? A'a, sai kuka ce a'a, wannan magana ƙarya ne, ba a komai ba, a yi musu komai ba, ba abin da aka yi. To tun da ba za a yi adalci ba, to ka faɗa min ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? Wannan shine abin da muke buƙata. Sannan kirana na ƙarshe, hatta jami'an tsaro wayanda suke lalatattu a cikinsu, wayanda ake amfani da su a kowane ɓangare, su ji tsoron Allah tsakanin ci musu shanu.
Da murjuna musu a hanya yin ababen da bai dace ba, in dai ana so a yi mai a zauna lafiya. Amma na san mafi yawancin koke-kokensu za ka ga asali ba akan jami'an tsaro ba ne. Muna addu'a wanda Allah ya ɗora mu wa'annan nauyin, Allah ka ba su ikon sauke nauyin nan. Mu dai mun faɗa, Allah ya sani. Idan wannan maganar da na faɗa na ce a yi ma wata al'umma adalci, mai laifin cikinta shine mai laifi, wanda bai yi laifi ba kar a hukunta shi da laifin wanda ya laifi. In shi za ka fassara da goyon bayan ta'addanci, ka ci gaba da tafiya a haka, mu ma mu tafi a haka. Ran da duk aka haɗu gaban Allah ya yi hukunci, a ga waye ɗan ta'adda tsakanin mu da kai. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.